Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce suna sane da cewa cikin fadar shugaban ƙasa akwai masu fuska biyu da ke cin dunduniyar takarar Bola Ahmed Tinubu. Saboda kurum wanda suke so bai samu nasarar zaɓen fidda gwanin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ba. Biyo bayan barazanar kamu, gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya gurfana a gaban kwamitin majalisar wakilai ta tarayya tare da fayyace cewa ko da wa'adin kwanaki 10 ya cika, dole bankuna su ci gaba da karɓar tsohon kuɗi daga hannun jama'a. Kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP ya ce babu babbar gazawa da abin kunya fiye da dakatar da shugaban ƙasa daga zuwa Kano tun da farko daga gwamnatin da ita ma ta APC ce. Don haka idan babu rami a zancen jifan shugaban ƙasar, babu abin da zai kawo zancensa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tuni dai gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya bayyana a gaban kwamitin bin diddigin manufar sabuntawa da canjin kuɗaɗen ƙasar nan da tsofaffi, biyo bayan barazanar kamu da kwamitin majalisar ya shelanta wa duniya cewa zai iya sanyawa a zargo Emefiele bisa yin gardama ko kin girmama wannan umarni na neman ya bayyana a gaban su, wanda ko shi kansa shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ya taɓa yin wannan lafazi a 'yan kwanakin nan cewa rashin girmama doka da kuma damar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su zai iya tunzura su su ɗauki mataki akan gwamnan babban bankin na saka hannu akan takardar kamu. Gabanin hakan dai, idan za a iya tunawa, bankin ƙasar ya ƙara kwanaki 10 zuwa kwanaki 17 akan wa'adin da ya bayar na dakatar da amfani da tsohon kuɗi, wanda kuma majalisar ta yi watsi da wannan ƙari tare da ikirarin cewa sai ya bayyana a gabanta domin ayyukan da yake yi sun ci karo da wasu tanade-tanade da kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi, musamman ma dai wasu sassa na dokar babban bankin ƙasar. A jawabinsa bayan an gaggaisa tare da kankan da kai ga juna, gwamnan babban bankin ya ce duk da wannan tada jijiyar waya da ake yi, akwai fa ƙarancin fahimta ne game da wannan al'amari, domin ko da wa'adin daina amfani da tsohon kuɗin ya cika, bankuna dole za su ci gaba da karɓar su, domin karɓar tsofaffin kuɗin ya zama wajibi la'akari da sashe na 20 ƙaramin sashe na 3 na dokar babban bankin ta 2007. Ko da dokar ƙasa ta haramta amfani da tsohon kuɗin ta hanyar cinikayya, to dole babban bankin da sauran bankunan kasuwanci za su ci gaba da karɓar su. Shin ko majalisar ta gamsu da bayanan da Emefiele ya yi kan wannan dambarwa? Mataimakin shugaban kwamitin Hafizu Kawu Tarauni ya ba mu amsar wannan tambaya.
Wa'yansu bayanan mun gamsu, wa'yansu kuma mun tambaye shi wa'yansu tambayoyi, ya mana bayanai. Ba a ce kar su canza kuɗi ba, kamar tunda dokar ƙasa, dokar banki ta ba su dama, amma doka abin da ta ce shine ba za ka ce kuɗi da aka buga su ko kuɗi da ake amfani da su sun daina amfani ba. Still koda da wa'adi za ka iya kai su banki su karɓa su canza maka ko su musanya maka. Saboda haka mun neme shi da cewa ya ɗaga wannan wa'adi kuma ya tabbatar cewa ba a daina karɓar wannan kuɗi ba, ko da wannan wa'adi da ya faɗa na kwana 10 da kwana 7 da suka ƙara bayarwa, kwana 17, kuma ya ce zai duba. Kuma majalisa ta ce lallai lallai a daina cewa dole sai a ATM za a ciri kuɗi, a ba da dama akan kanta a dinga cire kuɗi, kuma a ɗaga wannan limit da aka saka na 20,000 a ɗaga domin wannan kuɗi ya wadata, tunda in kuɗin ya wadata babu wanda zai damu. Amma abin da ake cewa resolution na majalisa ne, wato zartarwa ne na majalisa, dolan sa ya je ya duba ya ga abin da zai yi, saboda shi kansa ya ba da haƙuri cewa wannan dokar ba an fito da ita ba ne don ta musguna wa wani ko kuma a matsawa talaka ko kuma a kawo wata matsala.
Honorable Hafiz Kawu Ibrahim kenan, mataimakin shugaban kwamitin majalisar wakilai mai bibiyar manufar sabuntawa da canja kuɗaɗen Najeriya. Wannan dambarwa ta batun wahalhalun canjin kuɗin da kuma tsadar man fetur da ma sauran ɓangarori na tsadar rayuwa su ne wasu ke gani a matsayin sila da suka haifar da tanzarin wasu daga cikin matasan Najeriya, har ma fushin kaza ya huce akan dami wajen jifan tawagar shugaban ƙasar a jiharsa ta Katsina tare da yi masa ihun ba mai. Irin wannan ne aka yi zargin cewa ta faru da shugaban Ƙasar a ziyarar aikin da ya kawo Kano a Litinin ɗin da ta gabata, kuma jam'iyyar PDP ta danganta hakan da ɗan takarar shugabancin ƙasa na APC Bola Tinubu da mabiyansa, cewa su ne suka kitse yadda aka yi wa Buharin saboda rashin jituwar cikin gida da ke tsakani, wanda su ma kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar APC ɗin suka yi martani mai zafi akan wannan, suna masu cewa zuƙi ta mallai tsagwaron ta PDP ke yi, domin babu inda aka jefi shugaba Buhari a ziyararsa ta Kano. Sai dai a wata sabuwar cikin tattaunawar da kowane gauta yi da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na shiyar Arewa a kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar na PDP Atiku Abubakar, wato Bashir Hayatu Jantile, ya ce ai ƙarshen abin kunya da zubda kimar mulki ta ƙari ga gwamnatin Gandujiya ta APC da tun da farko ta ce kada shugaban ƙasar ya zo Kano, kuma idan babu rami.
Ga wanda ice kar ka zo, ka kuma ka zo, abin i faru. Ai idan akwai wanda zaka fara zarga, shi zaka zarga.
To ai su suna cewa babu ma abin, ba rami, mai kawo zancen rami?
To idan ka duba ita siyasa ba a mata ƙarya, ba a yinta a cikin gida. Idan ma tukun bai faru ba, dan me aka ce ya faru? Ba inda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake alfahari da ita a duniya irin Kano, domin daga shekara 2003 da ya shiga cikin siyasa ba inda yake fi da shi kunya sai Kano. Amma lokaci ɗaya gwamnatin jihar Kano, gwamnatin APC ya ce kar a zo Kano, ba daɗi. Wannan shine abin dubawa.
A'a, to amma tun da dai an riga an zo kuma abubuwa sun tafi daidai, me yasa ku kuma za ku zo ku kitsa wannan labari?
A to idan abubuwa sun tafi daidai, al'umma su ne alƙalai. Amma abun kunya bai wuce cewa yau a waye gari gwamnatin APC a Kano sai Buhari kai izo Kano ba. Kuma abun kunya da idan aka ce Buhari zai zo Kano, wanda yake kasuwa ya rufe, wanda yake aikin gwamnati ya rufe, har hutu ake bayarwa. Amma wannan karin kaga an rufe shaguna, kaga an ba da hutu, wannan kada ya isa abun kunya. Sannan kuma ita gwamnatin ita kanta wata tasa ce tace kar ya zo.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na Arewa a kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Ba wai ga iya hadiman PDP kaɗai ba, su ma mabiya jam'iyyar NNPP sun leko ɗauke da nasu tambihin, wanda babban Alhaji Sagagi ke cewa zuwan Buharin Kano ya zama abin al'ajabi, amma ko ba komai alama ce ta cewa talakawa yanzu kan mage ya waye.
Yanzu kamar Buhari a Kano zai zo, talakawa ba za su je su gan shi ba? Kaga kuwa talakawa an sha wuya. To talakawa, ina gaya muku, ga Buhari ya zo Kano, ba kwa san ma ku gan shi. To ku riƙe ƙuri'a ku ranar zaɓe, ku je ku zaɓi jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi, ku kada jam'iyyar APC da ta zo ta sa mutane a cikin wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa tamu da jiha tamu.
Amma ta ina su al'ummar jihar Kano za su iya ba wa ƙuri'ar taku goyon baya, sakamakon ana ganin ba ta iya kaiwa ga ci ba?
Kana magana ba za ta iya ci ba, yanzu ga Buhari ya zo jihar Kano, ba kowa, ba wanda ya je wajen. Banda nake so da ku, ku ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi Legas a mota daga Abuja, ya keta wajen jihohi guda bakwai ta daji ta inda ake tsoro.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a jam'iyyar NNPP. Da alama akwai wata a ƙasa bisa la'akari da ire-iren kalaman da ke fita daga bakin wasu magoya bayan gwamnatin Gandujiya a Kano kan alakar Tinubu da gwamnatin shugaba Buhari, wanda ko a baya-bayan nan cikin wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels ta yi da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, ya tabbatar da cewa tabbas a cikin Bila, wato fadar shugaban ƙasa, akwai waɗanda suke so APC ta faɗi zaɓe cikin salo irin na tafashe kowa ya rasa, saboda kurum nasu ba shine ya zama ɗan takara ba bayan kammala zaɓen fidda gwanin takarar shugabancin ƙasa da aka yi. 'Yan siyasa na ƙasa-ƙasa a nan Kano irin su Sani Lawan Jingau sun leko suna cewa ba su yi mamaki da faruwar irin hakan ba, domin ciki ya saba da manta kyautar jiya.
Bola Ahmed Tinubu, Bola na kowa, na dukkanin tarayyar Najeriya, ba na dan wani tsibiri ba. Da yardar Ubangiji ko me za mu jure, dan mun san cewa nagartaccen mutum ne. Shi yasa ake nema a kawo mana kafa ungulu. Kuma mu jam'iyyar mu ba ta bangaranci ba, ta tarayyar Najeriya ce. Shi yasa daga wannan sashi zuwa wannan sashi muke kewayawa. Mutum ko dan kudu ko dan arewa ne ko musulmi ko kirista ne, muna ƙara gawa al'ummar tarayyar Najeriya da ƙarfin ikon Allah jam'iyyar mu ta APC babu wabi za mu ci zaɓe a tarayyar Najeriya. Sannan a jihar Kano kuma da ƙarfin ikon Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutumin mutane nagartacce, da shi da Murtala Sule Garo za su zama zababbun gwamna da mataimakinsa. Yanda muke zargi, babu dalilin da zai sa a tarayyar Najeriya ba daga Nijar ba daga Chad ake kawo mana fetur ba, a sa mutane a halin haƙula'i, sannan a zo mana da wannan magana canjin nan na biri boko wanda sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya murza gashin baki, sannan aka ce an ƙara kwanaki 10.
SA Sani Lawan Jingau kenan, hadimin gwamnatin Gandujiya a Kano. Da yake ya taɓo batun takarar gwamna ga Dr. Nasir Yusuf Gawuna, yanzu bari mu ji masu ci gaba da tallata wannan haja irin su Aminu Malam Kyarmu, wanda ya leko yana ganin cewa duk faɗin Najeriya babu ɗan takarar gwamna da aka tsayar mai cancanta kwatankwacin ta Gawuna a kowace jam'iyya ma.
Al'ummar jihar Kano, muna kira a gare ku, ku fito ku kaɗa wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'a da shi da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, 'yan jam'iyyar APC da ma waɗanda ba sa jam'iyyar APC, domin cancantar Nasiru Yusuf Gawuna ta kai wa al'ummar jihar Kano a Najeriya gaba ɗaya, domin ba a taɓa samun gwamna wanda aka tsayan mana da shi ɗan takara a Najeriya ba, jihohi 36 har Abuja, irin Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma baka ji kuma ana ganin jam'iyyar taku ta APC yadda ake zargin ta kawo al'umma koma ba?
Wannan yanayi ne aka riga aka shiga. Al'umma, mu koma ga Ubangijinmu, domin wannan abin da muka tsinci kanmu mu ma muna da laifi. Muna kira da duk 'yan takarkarinmu, tun daga kan sanatocinmu ƙwaya uku zuwa rep ɗinmu 24 zuwa 'yan majalisunmu 40, a fito a zaɓe su a jam'iyyar APC.
Matashi Aminu Malam Kyarmo kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Kuma ire-irensa na wannan kalamai ne a gabar da shi ma kwamitin matasa na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Lamin Sani, yayin ziyarar da ya kai ƙananan hukumomin Minjibir, Gezawa da Gabasawa. Muka ji shugaban ƙaramar hukumar Gezawa Honorable Hudu Usman Zainawa na yin albishir na yin aiki tuƙuru domin ganin APC ta kai ga nasara a zaɓe mai zuwa.
Idan ka je sakataren ilimi, za ka tafi ta koma sabuwa ba ma na da mu je mun gyara makarantar boko a wannan ƙaramar hukuma ba, har da ba wani wanda mu je mun yi kunan almajirai a wannan mazaɓa 11 da su ba, har da ba ma da mu je mun gina masallaci ko mun gyara a faɗin ƙaramar hukumar Gezawa ba. Muna so mu ba da saƙo da ɗan takarar gwamna da shigowa da yadda Allah da shi da mataimakin saƙo maka Gezawa da kuma za ta zo, suna da buƙatu guda biyu. Muna so in Allah ya ba dama a fara ta kansu da yadda Allah. Akwai fasilotin mutumu da ta daga ƙofar gari zuwa cikin garin Gezawa. Akwai ka samu mai makarantar mu ta midwifery, an kusa kaiwa ƙarshe amma ba ƙarasa ta ba, tana shigowa za a ƙarasa ta wadda za ta taimaki dukkan yankin nan.
Honorable Hudu Usman Zainawa kenan, shugaban mulki na karamar hukumar Gezawa. Kamar yadda aka ji a shirye-shiryenmu na baya, gamayyar wasu malamai na makarantun jihar Kano sun kai wata ziyarar mubayi'a da nuna goyon baya ga ɗan takarar gwamnan APC ɗin Nasir Yusuf Gawuna, wanda a yau muka ji ɗaya daga cikin su, Yusuf Ahmad Salihu, yana cewa bayan wacar ziyara ma sun yi gangami domin dai haska wa duniya inda bakinsu ya karkata.
Mun taru malamai daga kowane ɓangare na ilimi, ɓangaren sakandare, ɓangaren primary, ɓangaren kwalejojin ilimi na malaman makaranta, ɓangaren polytechnic har ma da universities. Domin wayanda suka gamsu da tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Honorable Murtala Galadima Garo, mu jaddada goyon bayan mu kuma sannan mu fita mu aiki tuƙuru wurin ganin cewa sun kai ga nasara. Ita wannan gwamnatin ta APC a jihar Kano a ɓangaren ilimi babu abin da za a ce mata sai dai a saka mata da alkhairi. Mutane ya kamata ma su dukufa su mata addu'a domin abubuwa da yawa da ta fito da su abubuwa ne da za su taimaki ilimi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna na farko da ya fara yin ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano.
Malam Yusuf Ahmad Salihu kenan, Darakta Janar na ƙungiyar Academic Ambassadors for Good Governance. APC da masu mara mata baya dai suna wannan yada manufa ne a gabar da su ma 'yan takarar jam'iyyar NNPP ke ci gaba da yada tasu manufar a wasu ƙananan hukumomin Kano, wadda a yayin wani gangami a can yankin Kano ta Kudu, ƙaramar hukumar Ƙaraye, muka jiyo ɗan takarar sanata Honorable Kawu Sumaila na miƙa wani saƙo kan yadda ake yawan yi musu kan kara suna yin kara. A cewarsa, duka yau duka gobe yakan sa baƙin ba'auzini tawaye.
Idan mutum ya yi ɗaya ba za mu mayar masa ba, in ya yi biyu ba za mu mayar masa ba, saboda kunya da girmama juna. Amma idan ya yi yanzu mun faɗa wa in utun uduna, kai da kake cewa ɗan sarki ne, muna jam'iyyar baya an zo ana yin sarakuna a jihar Kano, muka ce a bawa wannan ɗan sarkin. Gwamna ya ce a'a, sarki mai hali uku ba a bashi sarki. Duk ɗan finke wanda zai karɓi kuɗin ɗan takara ya ci kuɗin jam'iyya, kuɗi ko na likafani ne sai ya ci, ba a bashi sarki. Na biyu, irin wanda za a bawa sarki sai wanda ya san ƙalan lahu ƙalar rasulu.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da a wasu ɓangarori na Kano take samun ƙaruwar magoya baya, musamman waɗanda suke tsallake jam'iyyar APC mai mulki. Wasu mabiya gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya a Tsanyawa sun jefar da jam'iyyar APC tare da dawowa NNPP ɗin, kamar yadda jagoran su Sa'idu Gaske Mamman ke shaidawa duniya.
Bayan nazari na dogon lokaci da tuntuɓar juna, tattaunawa da shawarwari da muka yi da abokan mu'amalar Ta siyasa. Mun yanke shawarar fita daga jam'iyyar APC tare da dukkan magoya bayanmu da masoyanmu. Mun koma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙarƙashin jagorancin ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Bisa wannan dalili ya sa na sauka daga matsayina na shugaban Gawuna Garo Tocin Kwamiti na Kano ta Arewa da kuma dukkan wani kwamiti da nake ciki a jam'iyyar APC. Ina yi kowa fatan alheri.
Honorable Sa'idu Gaske Mamman kenan, tsohon coordinator gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya a Kano ta Arewa. Haka malamarin yake a yankin ƙaramar hukumar Gaya, inda muka ji Jafaru Musa Kalhaddi yana shelanta wa duniya sabon matakin da suka ɗauka shi da magoya bayansa na jefar da shahadar APC tare da dawowa NNPP mai alamar kayan marmari.
A da ina jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, amma daga yau na fita daga jam'iyyar na dawo mai alamar kayan marmari. Jam'iyya ana yin ta ne don manufa, don ganin amfaninta, wanda yake a yanzu a mazaɓar mu ta local government ɗin mu Gaya, ta mazaɓar Kasura kenan, wadda idan ka je ba za ka ga wani aiki wanda za a ce an yi mana da shi don ci gaban kanmu ba.
Baka tunanin cewa ita ma jam'iyyar da kaka koma, idan Allah ya sa ta samu mulkin, za a iya kwatawa ta zama kamar ta jiya?
Muna fatan wannan ba za a gani ba, domin shugabannin namu wanda muka sa a gaba muna ganin jajircewarsu da hazaƙarsu da kuma tunani irin nasu. Ina kira ne ga al'ummar mu duka, wanda zai jefa ƙuri'a ya fito mu jefa wa jam'iyyar ANPP mai alamar kayan marmari ƙuri'ar mu.
Matashi Jafaru Musa Kala Haddi kenan, sabon ɗan jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Gaya. Da yake gaba ce ta masu sauyin shiga, yanzu sai mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni domin ɗaukar kalaman Sadiq Ibrahim Keti, wanda ya tsallako gidan M Nasir Ja'oji shi kuma daga kwankwasiyyar NNPP ɗin, biyo bayan wasu managartan halaye da ya ce M Nasir Ja'oji na da su.
Asali na ina Kwankwasiya, ina gidan Alhaji Muktari, amma yanzu na barranta kaina da wannan tafiyar. Na ga Nasiru M Ja'oji shine wanda al'ummar karamar hukumar Tarauni ya kamata su riƙe, su ci gaba da tallafa masa akan abin da yake na taimakawa talakawa da al'ummar karamar hukumar Tarauni kafatan a cikin wannan jam'iyya ta APC mai albarka.
Amma wani ba zai ce kada ganin hadari ya saka kai wanka da kashi ba?
Ai ba zancen hadari ya sa ni in wanka da kashi ba. Abubuwan da M Nasir Ja'oji yake yi, na ga yana da cikin abin da zai sa al'ummar karamar hukumar Tarauni su yi nasara a kakar zaɓe da muke fata da yardar Allah.
Amma fa kana ji ana bayyana nagartar shi ɗan takarar kujerar taku ta majalisar tarayya da na jiha a tsohuwar jam'iyyar da ka bari ta NNP.
Ba wata nagarta da ɗan takarar majalisar tarayyar mu na karamar hukumar Tarauni yake da ita a jam'iyya mai kayan daɗi. Wannan tsari da aka zo da shi shine zai rugurguza wannan takara na Hafiz Ibrahim Kawu da yake takara a jam'iyyar APC da tallafin M Nasir Ja'oji.
Sadiq Ibrahim Keti kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Tun a jiya Talata ne dai muka ji labarin yadda aka karke a ci gaba da zaman kotu da ake yi tsakanin ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na APC AA Zaura da hukumar EFCC, wanda bayan ɗage shari'ar wata majiyar daga EFCC ta sake cewa ta kama shi ta kulle, in banda daga bisani da aka bayar da shi a matsayin beli, lamarin da ya janyo shigowar magoya bayan AA Zaura irin su Sharif Aminu Ahalam suna yin warwara kan zahirin abin da ya faru.
Lokacin da Zaura ya je kotu, lauyansa bai zo ba saboda lauyansa ya yi attending din wani case a Supreme Court. Alkali ya faɗa ya ce tunda lauyansa baya nan, haka kuma ita ma lauya ta EFCC suka ce tunda lauyansa baya nan ba za a yi abin yanzu ba, an ɗaga sai sati mai zuwa. Daga nan ya fito, EFCC suka ce suna gayyatar sai an sa wasu tambayoyi. Ya je ofisin EFCC, ko minti 40 bai ba ofisin. Daga nan ya fito ya tafiyarsa gida, amma ana bi ana gari wai an kama Zaura a EFCC. Wannan magana shaci faɗi ce.
Tunda har abin yana gaban kotu, ku jira mana kotu ta yi hukunci kan abin da aka gani a zahiri ko?
Of course, ba mu hana kotu ta yi hukunci ba. Abin da kawai muke so mu gane, muke kawo clarification anan, mutane su sani cewa Zaura yana gida lami lafiya, baya hannun EFCC, ko minti 40 bai ba EFCC. Wannan ma bayan ya fito da kotu ne EFCC suka gayyace shi, ya je 40 minutes ya to yayi tafiyarsa gida. Yanzu maganar nan da muke da kai ma Zaura yana office ma yana attending ɗin issue ɗinsa.
Comrade Sharif Aminu Ahalan kenan, Zaura Intellectual Soldier, wato dai sarkin yaƙin AA Zaura a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dala su ma domin jin dambarwar takarar kujerar majalisar tarayya da ma batun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe ga ɗan takarar da ya fito a hukumar INEC cikin jam'iyyar PDP. Amma kafin hakan bari mu ɗauki kalaman lashe amai daga bakin Hashim Yakubu, sakataren jam'iyyar NNPP daga mazaɓar Shuwaki, wanda ke janye kalaman da ya yi na cewa Ɗanlami Zakar unguwar Gettai ya jagoranci wasu sun fice daga APC. A cewarsa wannan lafazi tuntuɓen harshe ne.
Saɓanin tuntuɓan harshe da aka samu a program ɗin da ya gabata na cewar Ɗanlami Zakariya koma jam'iyyar NNPP, wannan tuntuɓan harshe ne, Ɗanlami Suleiman Rinji ne ake abun nan, amma ina ba wa mai girma Ɗanlami Zakariya haƙuri. Wanda ya san siyasar mu, mu ba siyasa ce muke yi ta cin mutuncin wani ko kuma ɓata sunan wani ba. Ina ba shi haƙuri da magoya bayansa sakamakon wannan sanarwa da ta fita. Ɗanlami Suleiman Rinji ne aka karɓa, ba Ɗanlami Zakari unguwar Gette ba. Muna fatan shi babanmu zai yi haƙuri da wannan tuntuɓan harshe da aka samu. Sannan ina so in amfani da wannan dama domin in gode wa jagoran mu Honorable Hashimu Garba Mai Sabulu, musamman yadda yake tiritiri da al'umma da irin yadda ya riƙe wa mai girma Abba Gida Gida amanarsa da jama'arsa domin ciyar da wannan jam'iyya gaba.
Matashi Hashim Yakubu kenan, sakataren jam'iyyar NNPP a mazaɓar Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Kunci. Da yake muna NNPP ɗin, ba za mu fice ba sai mun leƙa harabar taron da ƙungiyoyin mata suka shirya a Hotoron Arewa cikin ƙaramar hukumar Nasarawa domin nuna mu bayi'ar su ga ɗan takarar majalisar tarayya na NNPP ɗin, Honorable Hassan Shehu Hussein. Har ma guda cikin matan, Hajiya Inna, ke cewa sanin darajar goro yasa suka lulluɓa masa algarara, don haka dole su yi addu'ar samun nasara.
Saboda yanzu dai mun yi kukan, mun yi kukan, ba mai share mana hawayen. Yanzu gashi an fake da canjin kuɗi, yunwa ya kwantar, ulcer ta kwantar, ciwon kai ya tasa, hawan jini ya tashi. Saboda haka an mana mutuwa babu kuɗin likafani, ana da majinyata babu masu tsayuwa a yi jinya. 'Ya'ya sun yi firamare sun gama, sun yi sakandare, ba mu da yanda za mu yi mu ci gaba. Mu kuma shine muka ce mu matan Hotoron Arewa da ba dan albarkan Shamsu Galadi ba mun daina zaɓe, saboda ba mu ga amfanin ta ba. Tun da shekara 4 ta wuce aka ci moriyarta, daga nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan gwamnati da muke sa rai, ya Ubangiji Allah ka ku ba mu kunya. Albarkan Shamsu Galadi, ko ya ce ko bai ce ba, jagora sai mun fita filin zaɓe.
Kammala jawabin Hajiya Inna ɗin sai ɗan takara Honorable Hassan Shehu Hussein ke fatan Allah ya sa wannan yaƙini ya yi tasiri har cikin zuciyoyinsu idan lokacin zaɓe ya yi su dangwala wa NNPP tun daga sama har ƙasa.
Matsalar da ake ciki a ƙasar nan kowa ya ji a jikinsa. Waɗannan mutane sun yaudari 'yan Najeriya, sun yaudari 'yan jihar Kano. Tsakaninmu da wannan mutane sai dai mu jira ranar hukunci. Ranar hukuncin nan muna kira ga mata, kada mace ta yadda a bata ₦5,000 ko ₦2,000 ta manta da wannan abubuwan da aka faɗa a wannan waje. Duk macen da ta karɓi kuɗi ta zaɓi waɗancan mutanen, to ta cuci kanta kuma ta sai da 'yancinta na shekara 4. Muna kira gare ku, ku zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa. Abubuwa da aka yi na alheri lokacin Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su dawo a jihar Kano.
Honorable Hassan Shehu Hussein kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Nasarawa. Da wannan ne kuma za mu leƙa ƙaramar hukumar Dala cikin jam'iyyar PDP, wadda muka ji labarin ƙaddamar da takara da yaƙin neman zaɓe da Honorable Nura Lawan Musa ya yi a matsayin sa na ɗan takarar majalisar tarayya da hukumar INEC ta san da zamansa. Har ma bayan kammala taron Honorable Nura ke yin godiya ga jagorori da magoya baya bisa haɗin kan da suke bayarwa a wannan tafiya tasa.
Muna godiya ta musamman ga jagora Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Bello Hayatu Gwarzo da kuma DG campaign na Atiku, Alhaji Yunus Adamu Dangwani, da dukkanin sauran shugabanni wanda suka zo wannan fili domin shaidar da gudanar da wannan gagarumin taron, da sauran dukkanin jama'a da suka halatta, 'yan jam'iyya, 'yan uwa, masoya, magoya baya wanda suke fatan alkhairi, waɗanda suka zo da wanda suka dinga aiko da saƙon fatan alkhairin su. Muna yau kowa ban gajiya da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu dacewa cikin wannan tafiya. Allah subhanahu wataala ya kaddara jam'iyyar PDP ta karɓi mulkin Najeriya shekarar 2023.
Honorable Nura Lawan Musa kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Sai dai kuma taron nasa ya janyo martani daga abokin birminsa Honorable Abdulrahman M. Salga, da shi ma ke ikirarin halaccin wannan takara, yana mai cewa abin da ya faru ba komai bane face ƙarancin ilimin yadda shari'a ke gudana daga Honorable Nura Lawan Musa.
Ina so jama'a su gane wannan aiki ne na mutane marasa kishin Dala wanda suka jefa al'umma cikin wahala, kuma shi yana Amfani da wa'insu mutane wa'inda suke ƙoƙarin dole sai sun tsaye da ɗan takara, domin mun gaji da siyasar ubangida. Babu wani wanda zai ƙara juya mana Dala. Mu mun fito ne akan al'umma domin mu fitar da Dala daga cikin ƙalubale da muke ciki. Kuma ya kamata mutane su fahimci cewa wannan abubuwan da wannan ɗan takara yake, akwai ƙarancin ilimi a tattare da shi, tunda muna Court of Appeal, ya sani kuma ya yi receiving, kuma har yanzu kotu bata yanke hukuncin cewa ga ɗan takara a Dala ba. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. In Allah ya yarda, idan hukunci ya tabbatar da ni ne halattaccen ɗan takara a Dala na PDP, zan kawo tsarin abubuwan da muhimmai wayanda suka yi a baya ba su yi su ba.
Honorable Abdulrahman M. Salga kenan mai ikirarin halaccin takarar majalisar tarayya a Dala cikin jam'iyyar PDP.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.